Allah ya ce tuna ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata na alheri an halatto mata da shi. Wa ma amilat min su'in, haka kuma za ta ga abin da ta aikata mai muni. Wallahi duk rawar TikTok da kika yi, wallahi duk rawar baɗala da iskanci da kika yi, wallahi duk zagin malamai da kuka yi, wallahi duk zagin manya-manyan kwamandojin musulunci masu kula da ƙungiyoyin da suke kula da rage iskanci da shegantaka a wannan ƙasa, da wasu mutane suka fito suka yi ko a social media, ko suka yi shi a kafafen yada bayanai na zamani, ko wasu suka ɗaure musu gindi akan haka suka dinga zagin waɗanda suke ƙoƙarin sassauta iskanci a duniya. Wai yau an wayi gari jama'a, wanda zai fito ya ce a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza, a rage iskanci saboda Allah ya tausaya mana, a rage rawa, a rage waƙa, a rage abin da ake na shegantaka, a rage iskanci, a rage zina, a rage luwaɗi, a rage yin ƴan daudu, a rage. Sai wata ma saboda tsabar iskanci ta fito ta bayyana cewa ita in za ta yi aure to lallai fa sai idan sun yi sharaɗi da mijinta cewa zai ba ta dama ta auro ita ma matarta. Kanu yubarizuna Allah ta'ala bil ma'asi wadh dhunubi. Saboda fito na fito da Allah, don wannan shine asalin fito na fito da Allah. Abinda Allah ya haramta, ya la'anci masu yi, kai kuma ka fito, ba wai kai ka kudurta abin a ran, inda ita ta kudurta abin a ranta ita kadai bata fito ta bayyana ba, to da sai a ce wannan ita ta shafa da ita da Allah. Amma ka fito duniya ka gaya wa duniya cewa kai ga matsayinka, ke ga matsayarki. Mace ta fito tana cewa ita a batta ta yi rayuwarta kawai, in ta ga dama ta zama karuwa, in ta ga dama ta zama ƴan lesbian, in ta ga dama ta zama ƴan luwaɗi, in ta ga dama ta fito ta yawo tsirara, rayuwarta ce haka ta ga dama. Abinda suka fito suke faɗa kenan fa. Kanu yubarizuna Allah ta'ala bil ma'asi wadh dhunub, suna fito na fito da Ubangiji, ana gaya wa Allah baƙaƙen maganganu, kuma sannan a ce wai so ake mu zauna lafiya, Allah ya mana abin da muke so. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa yayi irin waɗannan ayyukan koda ba ka da ainihin wato ƙarfin hanawa, to ka fito ka ji nuna kyamar wannan abin a zuciyarka da kuma a fili. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ka zama lalata mogal cikin masu imani shine ka fito ka nuna kyamarka ga waɗannan abubuwan. Amma yanzu wai a cikin mutane akwai waɗanda suke fitowa suke zagar malam Daurawa, suke zagin hukumar Hizba ta Kano, suke zagin duk wani wanda ke ƙoƙarin kawo gyara da rage iskanci a cikin wannan ƙasar tamu. Wallahi tallahi yau an fito an waye gari zagin su ake, ana aibanta su. Wai yau idan dai kai ka fito a matsayin wanda zaka yi wa mutane wa'azi, ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu abin da za su tsira tsakaninsu da ubangijinsu, ka hana su abin da idan suka afka masa Allah zai ruguntsuma su cikin bala'i duniyarsu da lahirarsu. To yau kai ne abokin gabar mutane, kai ne abokin faɗan mutane, kai ne abin a zauna a tattauna, kai ne a zo abin nan, abin nan, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wani ya kira ni yake ce min wai ashe rushe-rushen da gwamna ya na kayan na gidajen baɗala a garin nan, akwai wani ma'aikacin civil defense ana ce masa Sunusi Albani, ban sani ba sun kunan ko sun san shi. Yana cikin waɗannan tawaga da ake zuwa ake rushe waɗannan mutane wanda gwamna ya saka ko wani abu makamancin haka. To sai ya zama sunansa yayi kauri, Sunusi Albani, Sunusi Albani. Sai aka koma ana cewa wai ai malam Albani Gombe shi yake injiniyarin duk wannan rushe-rushen da ake gaba ɗaya a garin. Wallahi tallahi malam. Nace to ni wannan kyakkyawan zato ne, ina fata Allah ya sa in zama hakan ma, ni na fi so ma wallahi. Wai a haka ni abin a aibanta ne ana ta zagi, wai ai wani kaza shi ne kaza, saboda wannan sunan dan civil defense din ya fito mai sunan Sunusi Albani. Sai kawai da tunda an ji kalmar Albani to dama shikenan, kowa sai ya ɗebo kayan yaƙin sa, masu zagi, masu ashariya, masu wane ne. Nace ku ta yi. An kalubalance ka kai ma akan wannan ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ga ɗaya daga nan sun same sun tsiye shi akan cewa ga abin da yake faruwa. So mu so muke ma Allah ya mana wannan nambar. Ni yanzu na fito a cikin mutanen da suke injiniyarin rusa gidajen badala, ba godiya zan wa Allah ba, wallahi kabbara zan yi na ce Allah na gode da ka bani wannan matsayin wallahi. Idan kai kyamar wannan kake, mu so muke yi. Saboda haka ƴan uwa, ba zai yiwu harkar bin Allah da harkar da'a ga Allah da harkar hana mutane aikata abu mai muni wanda zai sababar musu da fushin Allah Ya zama kai kuma kana goyon bayan masu cewa ai wannan abin ba, ka zama mutumin banza wallahi tallahi. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma amilal min su'in, haka kuma abin da ta aikata mummuna, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, za ta yi fatan ina ma tsakaninta da wannan mummunan aiki akwai wani nisa mai yawa, ina ma a nesanta ta da wannan mummunan aiki da ta aikata. Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku waye shi. La ilaha illallah. Ina ga ko Sarkin Gombe ya ce wallahi kai hankali da ni, ya kamata ka shiga taitayinka aiko, dan ka san in ya juyo da fushinsa akan ka ba za ka share ba wallahi. Ai ko kwamandan sojojin garin nan ya ce kai hankali da ni wallahi, wallahi ya kamata ka razana. Ko kwamandan Hizba ya ce yi hankali da ni, to ya kamata ka yi taka tsantsan. To balantana Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku waye shi. Wa ila Allahi al-masir, zuwa ga Allah ne makomar kowa take wallahi, mashimfidar kowa a gurin Allah yake. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana gafara, Allah ka sa mu daina irin waɗannan baɗaloli da wannan iskanci da wannan shegantaka da muke yi. Allah ramma Allah ya sake tawa man yashaqiqir rasul min ba'd ma tabayyana lahul huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, wallahi duk wanda yayi manzon Allah karan tsaye, ya kiya bihi, ya saba mishi, ya kauce wa tafarkin shi da addinin shi, min ba'd ma tabayyana lahul huda, bayan kwa shari'a ta riga ta bayyana gare shi, alherin Allah ya zo masa, bayani ya zo masa filla filla, min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, Allah ya ce ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla. Kaga wannan ya nemi ya jibinta wa kansa mummunan al'amari ne, ya nemi ya jibinta wa kansa azabar Allah, ya nemi ya jibinta wa kansa azaba, ya nemi ya jibinta wa kansa masifa da tashin hankali. Nuwallihi ma tawalla. Allah ya ce wa nuslihi jahannam, za mu jibanta masa abin da ya jibinta wa kansa din, wa nuslihi jahannam, kuma daga ƙarshe za mu sadar da shi da wutar jahannama. Allah ya ce wa sa'at masira, wallahi makoma ta yi muni, mashimfiɗa ta yi muni a ce ta zamanto wutar jahannama. Allah ka raba mu da makoma irin wutar jahannama. Allah ka yi mana tsari da shimfiɗa irin wutar jahannama ya Allah. Wa man yushaqiqir rasul min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Da haka ƴan uwa wallahi duk yadda zaka yi ka zama kayi wa kanka katanga daga azabar Allah, ka zama kayi wa kanka badala daga azabar Allah, ka zama kayi wa kanka kandagarki daga azabar Allah subhanahu wata'ala. Yanzu don Allah jama'a ku duba ku ga ranar da ake kodawa, ko ita kaɗai aka bar maka a matsayin azaba, don Allah zaka iya da ita? Wallahi mutum ba zai iya da ita ba wallahi. Iya wannan zafin ranar Allah ya ce kiyama in ta tashi ita za mu gasa ma rai dare tana kanka ba za a gusar da ita ba. Don Allah zaka iya da ita? Ba za ka iya da ita ba. To idan mutum ba zai iya da iya zafin rana wanda tsakaninmu da ita milamilai ne, miliyoyin milamilai, amma ba ma iya jure zafinta, sai muna neman ruwa, sai muna neman inuwa, sai muna neman kaza, sai muna neman kaza, saboda mu samu sa'ida. Idan ba za mu iya da wannan azaba ta rana ba da zafinta, don Allah ya muka iya da azabar wutar jahannama jama'a. Allah ka ba mu ikon kiyayewa, ka ba mu ikon kiyayewa ya Allah. Shine Allah subhanahu wataala ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an, yauhe ne za a yi musu wannan azaba ta wulakanci? Allah ce ranar da za mu tada su gaba ɗaya, fa yunabbi'uhum bima amilu, za mu ba su labarin abin da suka aikata. Ahsahu Allah, Allah ya kididdige shi, ya kirge shi, ya kiyaye shi, wa nasuhu, su kuma sun manta. Haka aikin sako yake, da daɗi da wahala jama'a duka idan sun wuce mantawa ake da su. Duk daɗin daɗi daga ka gama jinsa ya gushe, magana ta ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Minti 5 yayi yawa. Akwai wanda ya zo yana tattaunawa da ni, mazinaci ne jama'a, yayi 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 ya bari, ya ce babban abin da yake bashi takaici, ya ce wallahi malam sai na yi na gama, minti 2 da gamawa sai yanzu na tsani kaina. Yace na laluba ina wannan daɗin da ya rikita ni ɗazu, Na rasa ina zan sa kaina, na ji ba zan iya haƙuri ba sai na yi. Ina wannan daɗin? Yace wallahi sama ko ƙasa sai in nemi daɗin in rasa. Yace sai na dawo na tsani kaina, na dinga jin haushin kaina, in dinga ganin mummunar asarar da na tafka. Wallahi yana cikin wannan bayanin ya fashe da kuka. To haka duk wani daɗi da ka sani, kar ka ɗauka zai dawwama. Wallahi daɗi guda ɗaya ne madawwami, shine daɗin aljanna. Wallahi shine na yau daban, na gobe yafi na yau, na jibi yafi na gobe, na gata yafi na jibi, na citta yafi na gata, na manda yafi na citta, na barkono yafi na fata an fahimci magana. Haka za a yi ta tafiya, daɗi kullun daɗi, kuma wallahi ba za ka gaji ba. Amma duk abin da a duniya ne na baka assignment, wallahi ka je ka ƙure masa kallo a matsayin abin daɗi, wallahi bayan minti 5 da ɗanɗanarsa za ka nemi daɗin ka rasa. Yanzu ɗazu kai suhur, ɗazu kai suhur, a lokacin da kake suhur ɗin nan kana jin ka ƙoshi, cikin ka ya cika dam, ba za ka iya sa komai ba, ko ruwa ba za ka iya haɗiya ba. Amma a yanzu kana ga idan da za a kawo ma kwatankwacin abin da ka ci da asuba sau 10, kana ganin za ka iya haɗiye shi. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kaɗai ya ishe ka misali ka gane cewa rayuwa wallahi babu matabbaciya a cikinta. Ba abin da zai dawwama, ba abin da zai ɗore. Kawai biyayyar Allah ita ce kaɗai maɗora, ita ce matabbatar bawa. Sannan idan Allah ya taimaki bawa ya yi rayuwa mai daɗi, ya yi rayuwa mai inganci ta aƙida da tauhidi, rayuwar musulunci, to sai ya ɗanɗana aljannar duniya, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya tabbatar. Yace duk mutumin da ya ratsa cikin biyayya ga Allah, ya ratsa cikin kaɗaita Allah, ya ratsa cikin tauhidi, ya ratsa cikin wato biyayya ga Allah, yace yadkhulu jannatad duniya, wallahi sai ya shiga aljannar duniya. Yace menene aljannar duniya? Shine zaka ga kowa hankalinsa a tashi, amma wallahi kai naka a nitse, ko da ko baka da komai.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yace man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda duk ya aikata aikin arziki, ya tsaya kan addini, ya tsaya kan musulunci, ya tsaya kan tarbiyya, ya daina shaye-shaye, ya daina luwaɗi, ya daina zina, ya daina zamba cikin aminci, ya daina kwange, ya daina yaface, ya daina zumɗe, ya daina munafurci, ya watsar da duk nau'in ayyukan saƙon nan da wanda ba mu faɗa ba, ya rugunsumu cikin ayyukan alkhairi. Min zakarin, namiji ne, au unsa, mace ne, wa huwa mu'minun, kuma yana mai cike da imani da Allah. Allah ya ce falanuhu yannahu hayatan tayyiba, wallahi summa tallahi sai mun masa rayuwa rayuwa mai daɗi. Sai mun masa rayuwa rayuwa mai daɗi. Sai ka ganshi kowane lokaci yana cikin hayyacinsa, kuma komai naka sai ka ganshi tsaftsaf. Wallahi ko gidansa ka shiga sai ka ga alamun gida ne na mutanen kirki, ba gidajen mutanen banza ba. Zaka ga komai akan tsari, can wancan abin an ajiye shi inda ya kamata, can an ajiye shi inda ya kamata, falonsa na kamshi. Ina fata an fahimci magana. Ko kusa da shi ka zo sai ka ga yana yalki, yana sheki, yana walwali. Idan ka gaisa da shi ka ji hannunsa yana laushi. An gane magana da kyau ko? Idan ya matso da kai sai ka ga wata haiba, na rantsi da Allah, da izza a jikin shi, saboda yayi wa kansa tsari na rayuwa ingantatta. Falanuhu yannahu hayatan tayyiba, Allah ya ce wallahi sai mun yi masa rayuwa rayuwa mai daɗi. Wala najziyannahum ajrahum, kuma sai mun saka musu aikin su da ladan su, bi ahsani alladhi kanu ya'maluna, da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan duka yana nuna mana idan ka ba Allah kai haƙuri, to wallahi rayuwarka za ta inganta duniya da kuma lahira, kuma Allah ba zai tozarta ka ba a nan duniya da kuma lahira, domin inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozarta ladan wanda ya kyautata aiki. Amma wallahi wannan rayuwar da kake gani, rayuwar tsadar abin nan abinci, rayuwar tsadar dala, rayuwar tsadar fetur, rayuwar tsadar gas, rayuwar tsadar masara, rayuwar tsadar shinkafa, rayuwar tsadar, rayuwar tsadar, rayuwar tsadar. A ce ka zauna baka da addini, kana cin duka a duniya, kuma kana jiran na lahira. A ni gaskiya ku je ku yi, ni ba zan yi ba wallahi. A je a yi, ni ba ni wallahi a cikin wannan insha Allah ta'ala. Na tudukan duniya na je in ci na lahira.
Na duniyan dai tunda Allah ya kaddara mana he mun ci, to ba matsala, za mu yi ta haƙuri mu ta ci. Amma wallahi da izinin Allah sai mun haye a lahira in Allah ya yarda. Duk abin da za mu yi mu samu mu gama da Allah lafiya, in Allah ya da sai mun yi. Allah ka ba mu iko. Amma a ce wannan rayuwar wai har yanzu baka yi karatun ta nutsu ba, har yanzu wai kana jira sai rayuwa ta yi kyau, wai kana jira har yanzu buƙatar ka sai ta biya, har sai ka ji kanka a kabari da tukwane da itatuwa a kanka sannan zaka ankara. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi mana. Da haka yake cewa yawma yab'athuhumullahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. Sun manta, Allah kuma ya kiyaye ya ajiye shi. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Lalle Allah mai shaida ne akan komai. Sai Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Shin baka yi duba ba ne cewa Allah madaukakin sarki ya san abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai? Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Babu wani abu da zai zama na ganawa na mutum uku face sai Allah ya zama shine na hudun su. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Babu kuma ainihin wato na hudun su face abin na biyar din su face sai Allah ya zama na hidan su. Wala adna min zalika, babu ƙasa da haka, wala akthara, ko mafi yawa sama da haka, illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Face duk inda suke wallahi Allah yana tare da su. Don Allah yanzu wannan bai isa mai saban Allah ya ji kunyar Allah ba. Allah ya ce ko ku biyu ne shine na uku, idan ku uku ne shine na huɗu, idan ku huɗu ne shine na biyar, idan ku biyar ne shine na shida. Kuma idan ka gama aikin ka je lahira zai baka labari. Kuma bainal awwalina wal akhirina, tsakanin tun mutanen Annabi Adamu ila yaumina hadha wa ila yaumina aw ila yaumin ba'da hadha, har zuwa rana ta gaba da wannan Allah zai baka labari. Wannan bai ishi mai aikin sako ya ji kunya ba don Allah. Yanzu ko babanka ne ka tabbatar yana ganin ka lokacin da kake rungume da ita, dan Allah ba za ka ji kunya ba? Ba za ka ji kunya ba? Ko babanka ne ka tabbatar yana kallon ka lokacin da kake zukawa kana hurawa, dan Allah ba za ka ji kunya ba? Ko babanka ne ka tabbatar yana kallon ka a lokacin da ka zo kake wannan badalar, ba za ka ji kunyar babanka ba? Balantana Allah subhanahu wataala. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Allah ya ce kuma zan ba da labarin duk abin da aka gudana a ranar tashin alkiyama. Wannan.